Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Hasken Musulunci. Shiri ne kamar yadda kuka saba gani, ba ni nake gabatar da shi ba, abokiyar aiki ce take ba shi, Maryam Muhammad, kasancewar ta ɗan yi balaguro zuwa wani tafiya na ɗan kama mata shirin. To a daidai wannan lokaci muna tare da babban malami wanda ba baƙo ba ne ba a wannan shiri namu, shine Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. To a yau dai shirin zai duba ne game da yawaitar shafe-shafe da ya yawaita tsakanin mata. Za mu iya cewa ma ba ma mata ba ne ba kaɗai yanzu suka shiga wannan al'amari, har maza ma. To a yau za mu dubi wannan lamari a mahanga ta musulunci. Malam Muhammad Tukur, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka sani, wannan sashi da yake sadda saƙo wakilci na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma al'amari ne wannan mai farin ciki da murna, saboda annabi rahama yana fahari da wanda ya damu da matsalar jama'a. Ƙa'ida ce usuliya, maslahatul amma muqaddam ala maslahatul khassa. Ku fara kula da matsalar jama'a ta fi ku kula da matsalar ku. Wannan cibiya tana kallon cewa me yake yawan kawo yawan shafe-shafe ba gaira ba dalili a musulunci. Hakika abin da kowa ya sani, musulmi 'yan gata ne, saboda Allah ya ba su alkur'ani. Musulmi 'yan gata ne, Allah ya hada su da biyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda isar da saƙon Allah, manzo Allah ya mana abin ya ce kowa ma sai ya shiga aljanna. Ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya ce baya so. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, ya manzo Allah, wai zai ce bai san aljanna? Manzo Allah ya ce man ada'ani dakhala aljanna, wanda ya bi abin da na gaya masa zai shiga aljanna. Wa man asani faqad ya aba, wanda kuma ya saba mun to ya ce wa Allah baya san aljanna. To sai malam ke shigar tambaya game da abin da ya shafi shafe-shafe a wannan zamani, me musulunci yake kallo a kai? Hakika musulunci addini ne na 'yan gata. Idan kyau kake nema, Allah ya fi ka son ka zama mai kyau. Idan tsafta kake so ka yi, Allah ya fi ka son ka zama mai tsafta. Tsallake iyakar Allah sunansa ganganci taron hatsari. Tilka hududullah la ta'tadu. Iyakokin Allah ga sunan cikin Alqur'ani, iyakokin Allah ga sunan cikin manzo sallallahu alaihi wasallam hadisansa. Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku sake ku tsallaka. Tsallaka iya matsayin da Allah ya ajiye ka, to hanya ce ta saban Allah, hanya ce ta hatsari. Shafe-shafe akwai yana da hudud. Komai ka sani wurin Allah yana da yanda aka ce ayi. Inda Allah ya baka dama zai nuna ka iya haƙƙinka. Saboda haka in an tsallaka iya haddin Allah, to an saba Allah. Menene tsallaka haddin Allah? Son a wuce ka wuce matsayin da Allah ya ajiye ka.
In muka dubi wannan zamani da ake ciki, akan ce al'amura sun canja na zamani, komai ana yin shi a zamanance. To shi wannan shafe-shafen shi ma kusan za a ce zamani ne ya zo da shi haka. Wataƙila Allah suna kallon wasu fina-finai haka ko wasu shirye-shirye haka da zai ƙayatar da su haka. In suka ga wanda yake gabatarwa maybe ya ɗan canja kalarsa, sai su yi wannan, sai su ɗan su ma su kwaikwayi wannan al'amari. To shi musulunci ya kalli kwaikwayo a matsayin kwaikwayon wani al'ada, bai wani magana a kai ba ne ba?
Ai wannan tambaya a karamakallah, shi babban matsalar musulmi a ce baya zuwa makaranta yana sauraron Allah ya ce manzansa ya ce. In ka kawo magana zamani, to shi zamanin shi Allah shi ke juya zamani, kuma shi Allah shi ya halicce ku, kuma shi aje ka iya matsayinka. Babu wani zamani da za ka ɗauko wanda zai halatta maka haramun. Duk abin da Allah ya ce haramun ne sunansa haramun, daga nan har Allah ya naɗe wannan ƙasa tasa. Akan samu nawadir, kuma a ka'ida ce an nawadir la yuhkam alaihi. Kamar abin da zai iya zama kamar cin mushe haramun ne, amma lalura ta kai a baka dama ka ci mushe. Yanka jikin ɗan adam haramun ne, lalura za ta ba da dama a ce likita yanka jikin ɗan adam ya masa operation. Amma menene maƙasud? Gyara ake so a yi. Mai so ya canza halittar da Allah ya masa daga baki zuwa fari, ko daga wani launi zuwa wani launi, Shi ne menene makasid ɗinsa? Ina ya samu dama? Baya da hurumi a littafin Allah, baya da hurumi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In maganar kyau ne, shi Allah tabarakallahu ahsanul khaliqina, shi Allah da kansa ke jinjina a kansa akan yanda ya kyautata halittar kowa. Kaga mutum ɗan adam da ƙafa biyu, hannu biyu, kai ɗaya, kunne biyu, ido biyu, hanci, ƙofa biyu, leɓɓa biyu, ko za a gani hannu yatsa biyar a nan, yatsa biyar a nan, biyar a ƙafa, biyar a gefen dama da hagu. Duk Allah ya daidaita ku akan komai. Allah da ya wannan tsarin shi fa ya halicci maciji, shi ya halicci bushiya, shi ya halicci raƙumi, ko kama ba su yi ba. Amma kowannensu nan Allah ya ba shi halitta daidai da shi. Shi yasa Allah ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqina. Al'amarin Allah ya girmama yanda ya kyautata halittar kowa daidai da shi. Saboda haka cewa a kalli zamani wajen a yi wani gyare-gyare, a yi shafe-shafe, a canja launi ko a canja kama ko a ƙara kyau, a'a, gyara daban, neman canja halittar Allah daban. Canja halittar Allah daga umarnin shaiɗan ne. Shaiɗan ya rantsa da girman Allah, wala amurannahum ala ghayranna khalqallah. Na rantsa da girman ka Allah, zan umarci ƴaƴan annabi Adam sai su rinka canja halittar ka. Wacce rantsuwa da ita ce ke cin nasara gurin wasu, amma ba ruwan zamani. Allahu mudawwir zaman, Allah shi ke juya zamani. In shi yasa ma a ka'ida ma ba a zagin zamani, saboda zamani ba a juya kansa, Allah ke juya shi. In ka zagi zamani kamar ka zagi Allah ne. Saboda haka babu hujja ta halatta ainihin haramun dan a ce zamani ya kawo. Babu wannan a littafin Allah, babu a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, kasancewar shi wannan al'amari da yake faruwa, wasu na cewa mazan suna kirarin cewa ba su son mata baƙaƙe, sun fi son mata farare. Wala Allah wannan shi ya janyo suke wannan ɗan shafe-shafen. To amma sai kuma wasu suke cewa to su kuma mazan da suke su kuma me ya janyo wannan al'amarin? To musulunci shi bai wani magana akan su maza bai kamata su kalli wani siffa na mace ba in za su aure ta. Amma a yanzu wannan zamanin ake ciki, me za ka iya cewa game da wannan mahanga ta musulunci?
Ai musulunci littafin Allah, ma faradna fil kitabi min shay'in, babu abin da Allah ya rage in dai a wannan rayuwa tun daga nan. Alqur'ani ma da abin zaka samu labari yadda zaka yi daga nan har iya rayuwarka. Babu dalilin da zaki saurari mutum dan ya ce shi ya fi son faran mace. To in ya fi son faran mace a bakinsa kika ji, baki saurari wani namijin ba, shi kuma ya fi son bakan mace. To me ruwanki da mai son fara? Ke ki so mai son ki mana. Me ruwanki? In yana son baka, in yana son fara, wani baka yake so, wani ko kyauta baya son faran mace. Ba ruwan Allah. Kuma a tsarin Allah babu matar da ba ta da kyau. Wata ce tafi wata, saboda su halittar da Allah ya masu ita komai na mace ana sha'awarsa, ana sha'awar komai nata. In kai baka sha'awa, wani yana sha'awa. Wani kai bar ganin cewa tana shafe-shafe ko fara ce, wani ba ruwansa da ita. Abin da ke nema mai ransa yake so. An tambayi wani mai hikima, akar makalla, ka gaya mana wace mace ce tafi kowace kyau. Sai ya ce wace kake so, wace kake so tafi kowace kyau. Amma dai nake ganin suran mace wajen wani baya ganin kyanta. Dai yake ganin farinta wani sai ya ganin baka ma ke kallonta, ba wai baka ma ke kallonta, kana kallonta bara saboda me shi bace masa ba. Sadaka babu hujja ki ce ainihin mata su ce ai maza sun ce farare suke so, ke ma bari ki mai da kanki fara, ba za ki iya ba. Bari dai ki bata rayuwa kawai za ki ce. In ma kin shafe shafen, likitoci suna bayani za ki kai haddin da zai haifar maki da matsaloli, rashin lafiya tun daga fata har ya zuwa jikinki har ya zuwa ruhinki. Saboda haka babu wani dalili za a kafawa zamani a ce shine ya juya. Su kuma mazan ba su da hurumi da za su ce ba sa son ainihin sai wata sai shafe-shafe, ba su da hurumi. Ai akwai fararen, ka je ka aura, mai son baka da je ya aura. Saboda haka ba su da wani dalili a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Karewa dai in sun samu dalili, sun same shi ne daga wahayin shaitan. Shaitan da ya ce na rantse da girman ka Allah, zan zo ƴaƴan annabi Adam ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama, sai ka tarar da su ba za su yi maka biyayya ba. A cikin rantsuwar da sai ce fal amuranna fal garna khalqallah, zan ba su umarni su dinga canja halittar Allah. Wannan ɗaya daga cikin canja halittar Allah ne. Allah ya yi ki baka, Ce sai kin koma Kano, za ki iya komawa.
To da ƙarshe malam, wani kira za ka yi da mu da mata da suke son shiga wannan, suke ba su fara ba dai, wani kira za ka yi da su kan kar su shiga wannan al'amari duba da musulunci ya hana? Wani irin kira za ka yi malam?
Kiran da za mu yi a taƙaice, zaman lafiya. Mata kusan Allah ya mutunta ku, Allah ya daraja ku, Allah ya karama ku. In kuka yi masa butulci, to wannan karamcin ba za a cire shi jikin mata ba, amma za a cire naki. Za a kira yi kaskantacciya. Allah ya haɗa ki da namijin da bai tausaya maki ba, Allah ya haɗa ki da ɗan ba zai tausaya maki ba, saboda kin tsokana Allah. Amma matuƙar za ki wa Allah kara, yanda ya sa babanki ya riƙe ki har aka aurar da ke, zai kaddara mijinki ya riƙe ki cikin karamci, kuma zai kaddara ki haifi ɗa mai karamci. Don mafi yawan mata karamcin da Allah suna mutuwa ne hannun 'ya'yansu. To zaman lafiya, a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kara, a bi littafin Allah, a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zauna lafiya, a da Allah cikin aminci. To saboda haka muna fatan saƙon da wannan mujalla ta isar, muna roƙon Allah ya sa ya isa kunnen bayin Allah, kuma Allah ya sa su yi amfani da shi domin mu haɗu da manzon Allah cikin aminci ranar alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan ƙarshen shirin namu kenan. A madadin ita mai gabatar da shirin Maryam Muhammad, sai ni da na riƙa mata shirin Ahmad Aisa, da kuma shugaban wannan gida gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, da dukkan wanda suka taimaka mu don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ahmad Aisa nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya.
صلى